أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin watan filin sallar idi ko kuma fili da ake yi ma mutane sallah idan sun mutu. Akan iya samun filin sallar idi in mutum mai jama'a ne a yi mashi sallah a wurin da ake sallar idi, duba da wurin da ake sallar idi yana tara jama'a da yawa. Idan mutum ya rasu mai jama'a ne, shi ma za a ga an samu wani wuri ko na idi ko filin bol haka ko wani guri wanda yake na taro na irin watan kaman hall haka da ake taro da shi, ko wani wuri a je a yi mai sallah. To wannan guri na sallar idi ake magana, wanda a iya zuwa saboda girmansa a yi sallah na mamaci ga wanda yake yana da jama'a. Ga abin da Shafi Gani Annabi da ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 323. Harfin mimi, harfi da yake magana, babi da yake magana akan harfin mimi, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin watan wurin da ake sallar idi na ƙaramar sallah ko babbar sallah, ko kuma akan yi sallar mamacin da yake da jama'a a wurin, lalle ya ce wannan farin ciki ne da abubuwa da za su sa zuciya ta ji daɗi da kuma gushewa na ɓacin rai da ƙunƙuna zuciya da kuma sauƙi da watan ainihin samun lafiya ga marasa lafiya. Idan mutum yana kurkuku ne, irin wannan mafarki yana nuna cewa lalle yana gab da ya fita daga cikin kurkukunsa. Wasu suka ce a mafarkin taro ko mafarkin wurin da ake taron sallar idi, sallar juma'a ce mutum za ta same shi kuma zai samu zuwa wajen sallar juma'a din. Wasu suka ce a'a, saboda sallar idi yawanci ranar da aka yi sallar, watan ranar da aka yi idi, ana sanya kaya masu kyau, ana cin abinci, ana farin ciki, to kawai wannan ne zai faru. Wasu suka ce a'a, idan mutum ya mafarki ya je sallah, watan wurin da ake sallar idi, filin sallar idi, to lallai haƙiƙa yana nuna cewa tuba ne zai daga wasu abubuwa. Idan ko mutum ba musulmi ba ne, musulunta zai yi. Wasu suka ce a'a, idan mutum ya mafarkin filin sallar idi, yana nuna a wannan shekaran za a yi mutuwar dabbobi ta hanyar za su samu kamar misali kwalara ko a ce amai da gudawa irin wanda suke yi su ta mutuwa, saboda yawanci a sallar idi ana kashe dabbobi ko ana yanka dabbobi da yawa. Jama'a, babi da yake da alaƙa da wannan babin yana da bayani da yawa, sai dai mutane su ci gaba da bibiyan mu a lambobi da muke sa, editing da muke a wannan shafi mai albarka. Wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.